أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Yau a Lahadi 20 ga watan Muharram, watan ɗaya, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1448, wanda ya daidai da 5 ga watan Jun, watan shida, miladiya shekara ta 2000, Julai ko? Julai shekara ta watan bakwai kenan, watan bakwai shekara ta 2026 miladiya. Shi kuma watan musulunci Muharram, watan ɗaya. Ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda kamar da kuka sani muna Kitabul Jami', wanda ke ya tattaro duka sauran mawdu'ai da ba a ambata ba a cikin mawdu'an da malam ya yi magana na fiƙihu, sai ya tattara su a wurin da ya kira su waton general chapter, shine Kitabul Jami'. A Kitabul Jami' ɗin nan mun yi fasali ko kuma muna cikin babi na farko, shine babu sila. A kafin shi mun yi na al'adab, na ladubba na musulunci, ya mutum zai sha ruwa, ya da wani hannu zai ci abinci, in zai saka kaya da wani hannu zai yi kai kan a duk abin da ya shafi wannan, wazewa, farawa wani sallama, me hakkin musulmi akan musulmi, wayannan abubuwan. To muna cikin babi wanda ke magana akan sadar da zumunta da biyayya ga iyaye da kuma kyautata ma makwabta, duka za mu je a cikin wannan babin. A can karatunmu da ya gabata mun ji hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda ya nuna cewa ashe sadar da zumunci yana ƙara tsawon rayuwa. Tsawon rayuwa ko ta haƙiƙa ne, za ka yi shekara 60 a ƙara ma ya zama 70, ko kuma a'a suna nan 60 ɗin, Allah ya sa maka albarka a cikin 60 ɗin. Mun yi bayani duka akan wannan. Mun ji hadisin Jubair ibn Mut'im, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mai katse zumunci bai shiga aljanna, wal iyazu billah. Duk mai yanke zumunci baya shiga aljanna. To yau za mu tashi hadisi na uku a wannan babul birri wasila. Hadisi na uku wanda kamar shine hadisi na 1267 tun fara karatunmu. Wannan hadisin Mugira bin Shu'ba, babul birri wasila, hadisi na uku. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنعا وهات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. متفق عليه. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ittifaki wajen fitar da shi. A Imam Bukhari a lamba ta 5975, Imam Muslim 1341 a juzu'i na uku. Daga Mugira bin Shu'ba, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat. Allah ya haramta muku Saba ma iyaye, musguna ma iyaye, shine uquq, disobedient ga iyaye. Wa wa'adal banat, da binne 'ya'ya mata. Wa man'an wahat, da hana kawo, hana kawo, mutum bai ba da amma shi ko da yaushe yana roƙon a bashi. Wa kariha lakum, annabi ya ƙi gare ku, ƙila wa ƙal, an ce na ce, ta ce ni ce, ya danganta da kowa ke faɗan shi, ta ce ni ce ko an ce na ce, kun gane ko? Tsegumi dai generally da gulma. Wa kasratu su'al, da yawan tambaya, unnecessarily question. Mutum ma predicting ne yake yi sai ya kawo tambayar da bata da amfani. Wa ida'atul mal, da abin na almubazzaranci, tozarta dukiya. Mutum ya almubazzaranci, dukiyar shi baya rairaita ta da saisaita ta, shi duk abin da ya zo hannun shi ya zubar, bai san darajar dukiya ba. To wannan hadisi ya zo da ƙunshe da abubuwa da dama, duk da cewa a nan, amma duk nan yana cikin Kitabul Jami', kun gane ko? Amma albirru wasila nan shine uququl ummahat da wa'adul banat. Amma duka waɗannan suna cikin abubuwa na musulunci wanda za mu gani ɗaya bayan ɗaya wanda malam ya kawo a cikin wannan hadisi, kusan abubuwa guda shida, abubuwa guda shida a cikin wannan hadisi. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya hana muku, ya haramta muku, haramun ne saɓa wa iyaye. Mun ji can a cikin Suratul Luqman, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Ya kai ɗan adam, ka yi min godiya. Godiya ta farko na samar da kai daga babu, ya kai ɗan adam. Godiya ta biyu, na mai da kai musulmi. Allah ya baka hankali. Kai, wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha, da zaka tsaya ka ƙirga ni'imomin Allah ɗaya bayan ɗaya baka iyawa. To don haka kawa Allah godiya. Wali walidayka, da iyayenka da suka yi tarbiyyarka, ba su kashe ka ba, suka tausaya maka. Allah ya ce ilayyal masir, makoma gare ni take. Har wa yau Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ahqaf yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Mun wa ɗan adam wasicci da iyayen shi husnan, ya kyautata ma iyaye. Duk wani abu, wannan kalma ce wadda ta haɗa duk wani abu da ka san ake ce ma kyautatawa. Gamammiya ƙunsasshiyar magana ce, duk abin da yake kyautatawa to kawa iyayenka, kawa iyayenka. Ilayyal uwan mutum ta ɗauke shi a cikin ciki wata 9, tana ta fama bisa ga tilas, babu yadda za ta yi. Amma ita fa tana ɗauke da shi, amma tana farin ciki, tana fatar wannan cikin ta sauke shi lafiya. Wannan yaron tun daga nan gurace-gurace nata na rayuwa wanda ba lallai ta gani ba. Mahi yawan iyaye ba su ganin lokacin da 'ya'yansu suke zama wani abu sai 'yan kaɗan. Har yanzu ba ni taɓa mantawa, wani bawan Allah ya kai ga inda ya taimaki iyayen shi, ko da ya juya baya iyayen ba su nan, sun wahala da shi, karatun shi, ta yi ƙosai, ta yi mi da sauransu, amma yanzu ya zama ta tsaya. Abin ban haushi, ko da ya juya ga kuma duk ƙannen shi ba wanda ya zama mutumin ƙwarai. Ya kai wannan makaranta ya bari, ya kai wannan ya bari, sun zama cima kwance, sai dai a ɗauko a ba su, kuma ya zai kama ɗauko kuɗin gwamnati ya ba su? Amma ga dama ta samu wanda zai taimaka musu, kai ta ka buɗe abin nan, ba wanda ya ce kada shi ba ɗan uwan shi kwangila, kai je ka abin nan, ba su iyawa, babu capacity. Dan kila daga primary sun zama drop out. To almuhim, ba kowane ke samun lokacin da ya kai wata tsaya ba iyayen shi shi taimaka musu, sai ‘yan kaɗan. To amma duk da haka iya uwa ta san haka, uba ya san haka, amma sai ka gani suna iyakacin ƙoƙarinsu. Sannan wala aka ce babu wanda Yake jin ya shi yana son ka fi shi irin iyaye. Dan uwanka na jini, uwa guda uba guda, sai dai abin da Allah bai son ka fi shi, ai ya fi son shi ne gaba ya riƙa baka. Amma ban da iyaye, iyaye sun fi son ka fi su, a yabe ka a ce wani nan nasu ya fi, sai iyaye. Kai kuma ba ka son iyayenka su fi ka. Kun gani, in ka gani mutum yana son iyayen shi su yi shi, to yaro ne ƙarami, amma yana girma ya yi son dai haka ne. Mama aliko haka.
To mu ma ba mu girma da iyayen ba, shi yasa.
Ta to Allah ya sa mu dace, Allah ji kan mahaifa. Ta to saba ma iyaye. Don haka lallai biyayya ga iyaye ba ƙaramin mahimmanci ba ne. Duk wanda kake gani ya zama mutumin ƙwarai, ya yi albarka, to iyaye yawa biyayya. Duk waɗannan manyan mutane da kake ji, ko da mutumin banza ne, ka je tsakanin shi da iyayen shi, ka je da ya ƙarasa da su. Kwanan nan wani bawan Allah, wani malami ya rasu a Gombe. Ana hira da mahaifiyar shi, irin kyautata mata da yake. Ce wata rana ya ɗauko kaya a tamfa ne, mina ne, sai ta ce, wane aure za ka yi? Ya ce wa naki ne. Irin kayan da ya kwaso mata, kuma ba wani ƙarfi gare shi ba. Kyautata ma iyaye. Ba haka duk wanda ya sa farin ciki a cikin zukatan iyayen shi, to za ka ga ya albarka. Allah ya sami mu albarka, Allah ya sa mu dace. Na biyu, wa wa'adal banat, da binne ‘ya'ya mata. Nan ba ‘ya'ya mata ba kawai, amma an ba da mahimmanci ga mata nan saboda me? Saboda nan su suka fi rauni, kuma a lokacin jahiliya su aka fi azabtarwa. Wa illa a gaba ɗai a Allah ya yi hani ga kashe yara. Wannan kashe yara malamai sun kawo har irin wannan na sawa'an na halal ko na haram. Abin da nake na halal, wanda 'ya'yansu ne na jininsu, amma kawai mace ta ɗauki ciki su ji ba su, kawai ya kai wani manzili a zubar da shi saboda ba su son yara. Ko irin wanda suke yin shegu su kashe su, haramun ne fa. Mutum ya kashe rayuwa. Za ga an ce wata abin nan, Allah ɗaya sai shegin da ta yi ta kashe. To ranar lahira Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, wa idhal mau'udatu su'ilat. Idan ran da aka kashe da ranta, aka makure ta ko aka abin nan nata, ko tun cikin ciki, irin wannan mugayen likitoci suka shiga suka kakkare yaro, ko mai haka fa likitan da yake haka, amma shi ma Allah tun a nan duniya Allah gwada mashi abin shi, bai mutuwa kirki ba, bai mutuwa ƙwarai ba. Da mace ta yi ciki kawai za a yi jinga nawa zai abin nan, dan shi wannan ba magani ba ne. In an kai magani uwar za ta tafi da abin nan. Ya sa hannu cikin ciki ya kakkarya yaro ya hito da shi saboda rashin imani. To wa idhal mau'udatu su'ilat, wadda aka binne da ranta, su'ilat, aka tambaye ta, bi ayyi dhanbin qutilat, wai me ke aka kashe ki? Ga wata ƙira'a, wa idhal mau'udatu sa'alat, ita da kanta za ta yi tambaya, bi ayyi dhanbin qutilat, saboda me ka kashe ni? Kamar duk wanda ya kashe wani tun a nan duniya zai cakume shi je gaban Allah ya ce, shi wanda aka kashe ce, ya Ubangiji, ka tambaye shi meye na yi mashi ya kashe ni, me na yi mashi ya kashe ni. Wanda ya kashe mutum babu li babu la. To kaga wani marashi imani kila yana ganin mutanen da ma za su cakume shi, ko in suka cakume shi ko ganin shi ba a yi, dan Allah ɗaya san ran da ya kashe. Yanzu dan bandit wanda bai ma kai shekara wani 18 ba, an taɓa tambaya wani mutum ne ya kashe, cewa shi bai iya faɗi, bai iyawa. Nan tun yana kirgawa, ko gane ko jama'a, ko tun yana zuwa hajji yana ƙirga ya ji hajji yau so kaza, ya ma manta so ne je, irin su mama aligo ya manta da ko nawa je saboda abin ya yawa. To wai idan ma'udatu su'ilat, su a lokacin jahiliya na Larabawa dalili biyu ke sa su kashe ya mace. Ko dai suna gudun ar abin faɗa, Kada ta girma a ta je ta yi lalata, su kuma mace ta yi lalata a ce ta yi cikin shege komi abin faɗe ne za a yi ta faɗa kabiran an kabiran, ‘ya'ya da jikoki zai yi ta tafiya. Ku duba, ba su da addini amma suna gudun abin faɗa. Ko kuma a zo yaƙi a me a zo a kama ta a matsayin captive, yana ji yana ganin ‘yar shi ta zan baiwa a wani wuri. Tunda a can da a lokacin jahiliya da kuka sani, jahiliya ta Laraba da jahiliya ta duniya, jungle justice ne. Duk wanda ya fi wani ƙarfi ya je ya ƙara expanding territory ɗin shi. Ko na baya baya a nan ƙasar Zazzau da ƙasar malam ƙasar ku da ƙasar abin nan, ko ina ma da ka sani, ai duk da sarki ya tumbatsa ya girma, cewa zai to nan bayan dutsen nan akwai wata al'umma, mu taimu mai da su wanda mulkin mu, ko su ba da me, ko su ba da haraji, ko mu abin nan nasu. A haka ake. Shine kake jin masu kirari suna cewa yaƙi noman sarki, ko gaji bai saba ba. Haka duniya take. Wannan sokol tura sun yi kowa zalunci. To su Balarabe yana ganin aibi ne a ce yanzu yashi tana gari kaza tana bauta. Na uku, ko da ke na biyu ne, amma wannan duka A da B ne, shine talauci. Kun gane, ya zama mace idan kuka duba liability ce. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya ba 'ya'ya mata ya tsayu da tarbiyyar su, ya yi tarbiyyar su, ya yi musu aure, to za su zama hijabi gare shi daga wuta. Ba zai shiga wuta ba, ba zai shiga wuta ba. Don haka a 'ya'ya mata sanadiyya ne na shiga aljanna. Amma a nan duniya an fi son 'ya'ya maza generally, don wani yana ganin cewa maza su za su je su yi aiki, musamman lokacin ana aikin ƙarfi, don haka su kan wani resource abin nan ne, source ne na samun kuɗi. Ita kuma mace ba haka ba. Kun gane ko? Amma a zamani yanzu kan wani in ta wannan ɓangare kuma abin mace suna cewa mace ta fi rahama, ko ba haka ba? Allah alam. Ya danganta da kyautar da Allah ya maka da kuma irin yaron da Allah ya baka. Duk wanda Allah ya baka, namiji ko mace, ya danganta da shi yaro ne. Duk wanda ya so shi rahama ga iyayen shi, kun gane ko, zai yi. Amma magana cewa da ka aure da ka haifi dan boko kuma ka haifi mai mata, kun gane ko, magana ce ta bariki. Amma kowa ya kamata ya ba da tashi gudunmawa, bal ma a nan in taimakawa ne na zamanin ya fi da ita mace tana da restriction wajen taimaka maka, ko ba haka ba? Shi hawa namiji baya da sai wanda ya mai da kanshi ba.
Amma a duniyance ‘ya'ya mata sun fi kula da iyaye.
Shi ne nace ya danganta fa, ya danganta. A gaskiya akwai wata ɓoye Allah, babban ma'aikaciya ce muka ta ce lalle gidanmu muna magana na wani cewa ta ce duk gidansu mata ne, amma babu abin da ba su wa gidansu ba, ba namiji ko ɗaya, amma duka sun taimake da iyayensu da ƙannensu, suka taimake suka taso da mi da sauransu, kamar da kasan su ma nan maza da suna yi. To kowa dai wanda albarka ce kawai. Ta wa man an wahat da mutum ya hana kuma shi yana son a bashi, bai ba da shi, bai kyauta, bai ba da hakkin Allah, duk abin da ya shiga aljihun shi bai fita. Amma ko da yaushe shi giridi gare shi, ko da yaushe a bashi, ko da yaushe ya kawo ya yi ta accumulating, amma babu abin da ke fita. Ɗabi'a ta ɗan adam, illa man rahima rabbuk. Don haka ba a son mutum haka nan, ba a son mutum. Mafi daraja shine wanda bai roƙon mutane sannan yana da kyauta, shine mai daraja na farko. Wanda ke bi mashi, kun gane, shine a bai roƙon kowa, to Allah ƙalla kuma ya kiyaye ila bai ba mutane. Kun gane ko jama'a ko?
Baya son naka sannan bai badawa, ba shine ala ba. To worst ɗinsu shine bai badawa sannan kuma shi ko da yaushe cikin a bashi. Kun gane jama'a? To ba a son irin wannan nau'i na mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baya son wannan, ya haramta irin wannan ɗabi'a. Mummunar ɗabi'a ce, mugunyar ɗabi'a ce. Wa kariha lakum, annabi ya ƙi gare ku ƙila wa ƙal, magana ai an ce kaza, an ce kaza. Mafi yawa abin da ya yi dominating in social media yanzu, sai ka ga magana, labari an haɗa shi, an tsara shi wanda kai ba za ka iya cewa ma ƙarya ba ne. Ka yanzu jama'a an yi kusan sa mutane shakku, har abin da yake na gaskiya zai zo ƙila har a samu matsala saboda a social media ka gane shi, sai ya zama har lokacin da ya kamata a ɗauki mataki ba a ɗauki mataki don ana shakkun ba gaskiya ba ne. Yanzu al'asulu an ka kawo maka labari ma kaka gazganta, komi zaman shi, komi yawon da ya yi, don abin nan labari zai ragaɗe lungu da saƙo na duniya. Tunda yanzu da mutum ya harba, yanzu labari zai kai Ingila, yanzu zai kai America, yanzu zai kai ina. Kun gani? Dan shi ne wani lokaci harkar social media ɗin wallahi ma wanda ya tsira, wanda ma ya abin nan nashi ya hutar da kanshi. Yes, in kana iya managing, ka yi regulating ɗin abin nan wanda yana da wahala, shine ya fi. Kada ka zama kifin rijiya. Yana da kyau mutum ya san zamanin shi, ya san abin da yake ciki. Mu malamai ya zama kana relating da al'umma, ka kana magana a fi wadin al'umma suna fi wadin akhar. Bai yiwuwa ga malami kana mutane wa'azi ka ce wai kai babu ruwan, baka san abin da ke faruwa ba. Kun gane ko? Kuskure ne. Wani zai gaya maka bai ko da waya ko da mi. A'a, ai duk malaman da ka sani na duniya suna tafiya tare da mutane su, tare da zamani, don sai ka san su waye kake mu'amala da su, kana communicating da su. Kada ya zan kai a matsayinka na malami kana karatu amma kana communicating da 'yan 18th century irin su Sheikh Usman ibn Fodio. Suna magana ne da mutanen zamaninsu. Wasu abubuwa da za ka ji kila wasu malamai na faɗi sai it will look odd, za ka ji abin nan babu shi, amma nan da zamani yake sai ga an zo da wasu abubuwa ka yi adiresin ɗin mutane. Abin da ake so kenan. To amma duk da haka kada ka bari wannan, ban kiranta musiba, musiba ce in ka ɗauke ta wani gefe, amma rahama ce abin da ya shafi wannan social media. Yanzu jama'a, karatu nawa ya yaɗu ga wanda yake son alkhairi ta ɓangaren social media ɗin nan? Duk da cewa ko su wasu ɗaliban ilimi sun yi amfani da ita, sun yi abusing ɗinta, suna ta zage-zagen juna. Wani dukkan duba karatun shi, dukkan duba da wahala ya tashi karatu bai ɗauko wani ya kafe ba ya kama abin nan nashi. Wasu yanzu duk waɗannan 'yan Boko Haram da 'yan bandit da waɗannan da aka koro 'yan gudun hijira, duka duka ya gama yi musu wa'azi. Kun gane ko? Duk ya gama yi musu wa'azi, yanzu dan uwan shi mai wa'azi ya kafe yana zagi. Kun ga wannan bai dace ba. Allah ya sa mu dace. Wa kasratu su'al, da yawan tambaya. Ba a son mutum ya zama tambaya ga ta nan shi komai aka sai da mai ma'ana da mara ma'ana. Kun gane? A'a, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina nazal alquran tubda lakum. Don haka ba a son dan shi ne wani hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ki wanda yake yin tambaya abu ba haramun ba ne a haramta shi saboda shi lokacin da Alqur'ani ke sauka. Mun gani ko? A'zamul muslimina jurman, mafi cikin girman ga musulmi wanda ya yi laifi shine man sa'ala an shay'in lam yuharram fa yuharram min ajali a mas'alati. Can da ba a haramta shi ba, yana cikin abubuwan da wasakata an ashiya, Allah ya shiru akan abubuwa sai ya zo ya tambaya sai a saukar da hukunci akan shi. Saboda wasu abubuwa Allah ya bar shi rahmatan lakum don ku numfasa. Komi na duniya ba ai kodin ɗin shi ba. Akwai abubuwan da Ya bayyana halat, ya bayyana haramun. To wasu sai Allah aka yi reserving ɗinsu. Annabi ya ce wallahi gairar nisyan, Allah ba mantuwa ya ba. Rahmatan lakum, an bari ne ku numfasa. Mun gane ko? To don haka jama'a, yana da kyau mu fahimci a wa'annan. Haka ba a son tambaya wadda ba ta da amfani. Yara ma da suke da yawan tambaya, wannan rayuwa ce ta wani ɗan lokaci, saboda shi yanzu a wannan lokaci yake son ya yi gathering ɗin abin nan, information da ilimi. To shi kuma a wannan lokaci, kamar da malamai suka ce, ba a ƙwace shi, sai dai a me, sai dai a yi guiding ɗin shi. Wani sai kai Allah, musamman mata, ka cika tambaya. A'a, a bari ya tambaya ɗin, amma a yi guiding ɗin shi tambayoyin da ya kai, kuma a yi ƙoƙari a saka magana in such a way da yake fahimta. In gani dan shi ne a mutum ya san inda yake zuwa da yaran shi, dan da yawa za su iya mashi tambayoyi. Yanzu kun gani irin wa'annan central area a cikin dare, kun gani ko wa'annan me ake ce musu, harlot ɗin nan, kun gani da yawa in mutum na ta ya zai su tambaye shi, akwai kunya, ya za ka ba da ansa, kuma dole ka ba da ansa, dan yau da gobe kai musu ƙarami za su sani. Irin waɗannan masu sai da maganin nan na gargajiya, da kamar shi malam Bahaushe bai da komai sai maganin ƙarfin maza. Duk kaje waɗannan village, abin da ake kenan shi ne mutum ya tafi ya tusa mu cikin shi irin wannan magani, ya zo ko an tashi ko kidney ɗin shi ya buga saboda abin nan, ko ya tafi gashi nan dai kai kan da yawa waɗannan maganuka na gargajiya wanda babu dose, babu abin da suka kashe mutane. To da mutane, to kun ga duk irin waɗannan, wata rana ko da mutum na ƙiyayya da harkar mulki, wallahi irin wannan abubuwa sai mutum ya ji cewa yana sha'awar mulki domin shi maganin wannan abubuwa. Kun ga irin maganin na gargajiya, jiya muna magana na irin yadda ake transportation na abin nan na dabbobi, ake azabtar da su. Duka wa'annan abu ne na hukuma. Kaga irin regulating na harkar malamai, duk abubuwa ne na bakin ciki. Wallahi duk ga irin wa'annan rikici da wasu suke, kuma wajen wai neman suna, wai mutum ya yi trending. Ɗaukaka hada girma na Allah ne, kuma ba wai ɗaukakar ta duniya ba, wajen Allah shin. Da yawa wani ɗaukaka shi ta zama mashi musiba, amma kowa ƙoƙarin ya kai dai ya fito a ce shi sananne ne, ma'arufi ne. Don haka ba ta Allah ake ba, ba ta wayar dan ma mutane kai ake ba. To kaga duka wa'annan da addini yana da gata da shugabanni, duk irin abubuwa ne rashin lafiya da ya kamata hukuma ya zan akwai wata hukuma wadda za ta kula da wannan. Amma duk da haka ko jama'a gari bai hana ku koyi ba. Lokacin da ina life camp, wani ya zo da wata mota ya tsaya bayan gidana na ta wannan saide-saiden maganin, ya ce a gaya mai bar wannan ya tashi. Ya zo ba zai abin nan kawai ne mobilizing ɗin mutane. Yes, mu tika mashi kashi. Ai jama'a, wani lokaci sai an abin nan nashi da ya ga lalle da gaske muke, bai sake dawo unguwan nan ba. Da ko duk kullum abin nan shi zai tada mu bacci. Don haka dole fa man ra'a minkum munkaran ɗin nan fa. To yanzu da mun bari ba sai ya lalata mana yara ba, suna tasowa kullum da safe. Don haka jama'a, a bar yin shiru, a haɗa kai. Abinda hukuma ba ta yi ba a cewa sai abin nan. In kuka ga irin wa'annan, ni da yawa in gani wannan kamar irin otaku, ina sauka in gaya musu wannan ku babbar yana ɓata muku yara. Mu ba mu barin wannan. Wallahi da yawa jama'a, in za ku haɗa kai za ku yi maganin abubuwa da dama. Amma sai a bar abubuwa sai tashi, mutum ya zo daga ƙauyensu saboda neman kuɗi, ko mahiya ƙarya suke, ya zo ya taimako batsa a cikin lasfika, kuna ji kun ƙyale shi, batsa kawai ce yake. Allah ya sauka. Wa ida'atil mal, da tozarta dukiya. Dukiya mutum ya duk abin da ya samu bai ririta ake cewa ko ya tanade shi, duk abin da ya samu shi ya zubar da shi. To ba a son haka nan. Wala tubazzir tabzira, kakkai almubazzaranci, kakka ɗoka wai almubazzarancin wai wani zai samu maka suna ko mi da sauran. A Allah na ƙi da kai, dan dukiya ta Ubangiji ce. Ba a son almubazzaranci. Dukiyar nan da Allah ya baka, ka saisaita ta, Ta abin nan, ka taimaki kanka, ka taimaki al'umma. Amma mu concept na dukiya mafi yawa ba mu fahimci cewa dukiya ta Allah ba ce, dukiya ta al'umma ce. Mutum yana ganin da ya samu dukiya tashi ce, ai dukiya ta ce, mi za ka abin nan, mi za ka matsa min? A hukuma wanda suka san muhimmancin dukiya, baka isa kai almubazzaranci a ƙyale ka ba. It's an offense. Ba daɗewa na ba ku misalin wani da ya je, suka je abin nan Germany, suka yi oda abinci wanda ba su iya canyewa, suka bar shi nan wulaƙance. Wasu na ga sun yi oda kuɗinsu ne, sai ga abin nan ya zo na cin su tara. A to ba kuɗin mu ba ne, a ce kuɗin ku ne, amma waye facilitation har abincin ya iso nan? Da dukiyar al'umma an ka abin nan nashi. Da kai a matsayinka kuɗin da za ka sayi abinci, kila idan da babu hannun hukuma ciki, wannan abincin in kana so ya zo na kila zai iya kai 30,000, yanzu ya zo maka a 8,000, sannan ka ce kuɗinka ne? To da mutane suna da wannan concept na cewa dukiya ta jama'a ce, ta al'umma ce, ta Allah ce, to da da yawa almubazzaranci da ake yi da ba a yi shi ba. Wa'annan masu wasa da mota, wannan yaran, wallahi akwai wani yaro da uban shi yana EFCC ba, amma yana na yana wasa da wannan mota din, wannan mota mai tashin hankali wadda cikin unguwa kuma fa. Har yanzu ina mamakin wannan. Uban shi yana EFCC fa, ya yi fakin ɗin dukiyar mutane cikin dukiyar da an kai sata abin, amma shi yana muna wasa da mota a cikin Wuse 2 a Atbara Street. Ina faɗin wannan wanda ya sani shiga ne abin da nika nuhi. Uban shi na EFCC, amma ya zo yana public nuisance a cikin unguwa. To kaga wannan dukiya ce ta al'umma, ko da ko noma yayi ya samu, bai kamata a bashi yana wani almubazzaranci ba, sai an fasa taya a yi ihu. Kuma abin ban mamaki, inda ake wasan mota ɗin nan duk ɗiyan Hausawa ne, ɗiyan Iyamurai da Yarba da su ne masu kuɗin, suna nan suna kallon 'ya'yan wawaye. Su suna business ɗinsu, su je su kalli 'ya'yan wawaye su kama almubazzaranci da dukiya, shikenan. Yan uban aka gama tatsa abin da za a tatsa gare shi, ya zama talaka, shikenan ya zama goga ko abin sayan shi. Su kuma suna can suna business ɗin shi. Don haka duk wanda ya yi iktisadi, kamar da ya zo a cikin asar, duk wanda ya yi economy ga har abin da to ba zai talauta ba. Kai sai su sisi lalle ka ligonta ma kanka, ka ligonta ma iyalinka. Allah yana son idan ya maka ni'ima a gani alamomin ni'ima gare ka. To amma bai nuna cewa kai kuma ka zama almubazzari, bai nuna cewa ka zama almubazzari. Allah ya samu dace. To mun ji abubuwa dai guda shidda da wannan hadisin ya kunsa. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان والحاكم. Wannan hadisi ingantacce ne daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara mashi yarda da shi da mahaifin shi, yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yarda Allah tana a cikin yardar iyaye, hushin Allah yana cikin hushin iyaye. Once iyayen mutum suna cikin yarda da shi, suna jin daɗin abin da yake yi da kyautata musu da abin da yake yi, to ya san shi ma yana yadda iyayen shi suke ji, Allah yana jin fiye da haka. Allah yana son shi, zai ƙara sauƙaƙe mai hanyoyi na buɗi, saboda waɗanda kuka yi sanadiyya sababin zuwan shi duniya bai yi butulci ba, ya kyautata musu, ya kyautata musu. To don haka kyautata ma iyaye jama'a ba ƙarin muhimmanci gare shi ba kamar da muka ambata. Amma mu kula nan, kyautata ma iyaye lalle ya zama within biyayya ga Allah, don la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Shine can yake cewa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihima. Da yau iyayen za su azaka ga wani abu wanda baka da ilimi akan shi ko na saba ma Allah, to nan kan babu da'a. Kun gani? La ta'ata fi ghairi ma'rufin, babu da'a ga abin da ya zama babu biyayya ga Allah madaukakin sarki. To kuma ko nan zaka zama mai hikima wajen nuna ma iyaye cewa wannan Al'amari ne na Ubangiji. Kun gane ko jama'a ko? Al'amari ne na Ubangiji. Don haka lallai a kula tsakanin biyayya da iyaye da kuma abin da ya saba ma Ubangiji. Akwai abubuwa da yawa waɗanda saba ma Ubangiji ne. Yanzu kamar irin abubuwan da suke faruwa na uba ya ce a ɗa ya saki matar shi. Kun gane? Gaskiya mafi ingancin akwal wajen malamai shine ba zai saka ba, don shi saki ba abin da ake so ba ne, shine last resort. Kun gane? To amma in ɗa ya zaɓi shi yi biyayya ɗin shi, amma dai ya sani cewa bai da laifi wajen Allah idan bai yi ba. Bai da laifi wajen Allah in bai saki matar shi ba. Wasu na kawo magana ta Annabi Ibrahim da shi da ɗan shi Annabi Ismail lokacin da ya nuna ma ɗan shi ishara na cewa shi saki matar shi saboda ba ta rufa mashi asiri. Haka maganar Sayyidina Umar da ya nemi ɗan uwan shi, ɗan shi Abdullahi ya saki matar shi. To na farko na magana Annabi Ibrahim, shar'u man qablana ne, shari'a waɗanda suka gabace mu. Shari'a wanda suka gabace mu ba ko shi take zama shari'a akan mu ba. Kun gane? Shari'a Annabi Ibrahim. Magana Abdullahi Ibn Umar, malamai suka ce da wani ya kawo hujja nan sai ya ce mashi, kai da Umar ya umarci ɗan shi, kai a matsayin Umar kake, shi kuma ɗanka a matsayin Abdullahi Ibn Umar kake, ba ɗaya kuke ba. Shi ya san dalilin da ya sace ne abin nan nata. Shi wannan khalifa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Kuma an ruwaito ruwayoyi da dama da dalilin da yasa ya kawo wannan, ko shi ne Abdullahi Ibn Umar ko kuma ɗan Sayyidina Abubakar, wanda matar ta zama musiba gare shi har ma aiki na ibada ya yi rauni. Sai wani mutum a wurin mace sai ya zama shi ma gehen da mutuncin shi da aka san shi da shi, mun gane, da mutuncin shi da ibada shi duk sai ya dawo baya. Kai wani ma yana zuwa sallar jam'i hana mai zuwa ta kai da Allah ta yi abin nan karge zuwa, saboda in kana yawan zuwan nan za a rena maka wayo talakawa ɗin nan. To dukkan je sai ya dawo ya ɗauki 5,000 ya ce wani ya biyo shi baya bashi. Kai duk sallah sai ka ba da kuɗi. Irin wannan abubuwa in mutum illa ma rahima rabbuk in bai kula ba, daga nan akwai wanda gaba ɗaya kaf ta rufe shi. To irin wa'annan ba laifi idan mahaifi ya nemi ɗa ya rabu da mata, musamman idan ya zama babu hanyar da za a gyara wannan. Amma generally bai kamata uba ya nemi ya ɗa ya saki matar shi ba. To duka dai wa'annan abubuwa ne wanda suke faruwa na yau da kullum, wanda sai an duba maslaha da kuma advantage abin nan da disadvantage na wa'annan abubuwa. To mu je hadisi na gaba. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه. متفق عليه. Wannan hadisi daga Sayyidina Anas, Allah ya kara mashi yarda, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi ya ce, na rantse da wanda rayuwata take da hannun shi, mutum baya zama mai cikakken imani, imanin shi ya zama ya cika, hatta yuhibba li jarihi, sai ya so ma makwabcin shi ma yuhibbu li nafsi, abin da ke so ga kanshi. Kun ji wata babban magana ko? Ka zama dai mai cikakken imani. Nan malamai suka ce yes, of course, rayuwa mutum ya fi son kanshi fiye da wani generally. Kun gane jama'a? Ka fi son kanka da fiye da abin nan. Amma abin da ake nufi nan, yadda ba ka son shari, baiwa kai ba ka son ruwa ya shiga cikin gidanka ya bata maka gida, ambaliya, amma kai kana ƙoƙarin ka yi diverting ɗin ruwa misali su shiga gidan wani.
Don haka hadisai da yawa sun zo na kyautata ma makwabci da kuma hana musguna ma makwabci. Ciki akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya da makwabci hannun zaci cewa idan a ƙarshe abin da Jibrilu zai ce, idan makwabci na ya mutu yana cikin masu gado na, saboda hakki, girman hakki na makwabci. Har wa yau, kamar da muka ji wannan, akwai lafazin da ya zo hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min ma li akhihi min alkhairi, na alkhairi. Ma ka kaso mashi shari. Wannan makwabci din, kowane irin abin nan makwabta daban-daban. Akwai aljaril junubi, shine makwabcinka wanda kawai just miya makwabcinka ne, ba musulmi ba ne. Akwai makwabci mai hakki, kun ga wannan hakki ɗaya yake da shi, hakkin makwabtaka. Akwai mai hakki biyu, shine wanda makwabcinka ne kuma musulmi, ga hakkin musulunci ga hakkin makwabtaka. Akwai mai hakki uku, ga makwabtaka ga musulunci kuma ɗan uwanka ne na jini. Musamman irin local setup namu, za ka gani duk wannan duk nan gidajen yan uwa ne. To a kula da wannan hakki na makwabtaka na rashin musguna ma mutum. Idan za ka yi tafiya, mun gane ko, na kiyaye cutatarwa gare shi da kuma ɗaukar cutar da ya maka, kada ka yi tit for tat. In ya cutar da kai, ka yi haƙuri. Abin da ke within limit da za ka iya haƙuri, ka yi haƙuri, kada ka ce karama. Da tausasa mashi in yana cikin wani hali, yana cikin wani hali, ƙila bai da lafiya ko iyalin shi ba su da lafiya, kai ma kai abin da za ka iya. Da ko da yaushe kai ka yi ƙoƙarin kai ne za ka gabatar da alkhairi gare shi, kada ka ce, ah, ni kullum ni ka kai mashi abin nan. Ai kafi kai da kake kai. Al-yadul ulya khairu min yadis sufla. Haka in kun haɗu kaka ce wala sai ya maka sallama, ka fara mashi sallama. In bai da lafiya ka je ka gan shi. In wata musiba ta same shi ta mutuwa ko ta hasara ko ta wuta, ka je ka yi mashi jaje. In abin farin ciki ya same shi, ka je ka taya shi farin ciki. In ya yi maka kuskure, ka yafe mashi. Kada ko da yaushe kana tsinkaye, kana linkaye a cikin gidan shi, me ke faruwa a gidan shi. Kada ka zuba, ka bari ruwa na cuta, ruwa wannan makwarara ko mai wari ko mi ya riƙa shiga gidan shi. Ruwan sama kada ka bari ya kama dira a cikin gidan shi ba tare da son shi ba. Kada ka saka ido ga iyalin shi, don iyali mata shi ta hito ka san shigarta, ka san fitarta. In wani abu na tonon asiri ya same shi, kada ka barara shi ka kama haɗi, kai ai makwabcin nan nau ka ji abin da ya faru. Kada ka yi. Kada ka kama sauraren shi. Yanzu irin abin kila kuna gab da gab, kila kuna sharing ɗin fence, abin nan wall, a bango. Kun gane ko jama'a? Kana sauraren abin da yake, sirrin da yake yi, ko yana waya kana sauraren shi, duk bai kamata ba. Sannan in baya nan ya yi tafiya, gwargwadon iko ka kula da iyalin shi, ‘ya'yan shi, ka sa ido kamar da kake sa ido ga naka. Kai ma lokacin da baka nan, baka nan ne a gari ko baka nan ne ma gaba ɗaya a duniya, sai Allah ya baka wanda zai kula ma da yaranka. Wannan kaɗan da daga cikin haƙoƙi na makwabci da ya kamata a kiyaye. To amma da yawa ana sakaci ga harkar makwabci. Illa ma rahima rabbuk. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan haƙoƙi. To don haka wannan kenan. Malam Nasir, lokaci yayi? To. Eh? Da saura? To muna ƙara hadisi ɗaya ko? Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت: ثم أي؟
Qala an taqtula waladak khashyata an ya'kula ma'ak. Qultu thumma ay? Qala an tuzaniya halilata jarik. Muttafaqun alayh. Ga wani hadisi Bukhari da Muslim su ittifaqi wajen fitar da shi. A Bukhari lamba ta 4477, a kitabu Sahih Muslim hadisi mai lamba ta 86, daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa na tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani wai zunubi ya fi girma duk cikin zunubai. Game da wani sahabi yake tambaya, ya ce mutane suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi, ni kuma ina tambayar shi game da shari. Yace ba don sharrin ba, a'a, domin in yi ƙoƙari in nisanci wannan sharrin. Ai baka nisanta abu sai ka san shi, ko ba haka ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi ibn Mas'ud cewa mafi girman zunubi shine an taj'ala lillahi nidda, ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, alhali ka san shi ya halicce ka, amma ka samu Allah kishiya, kishiya wajen bauta, kishiya wajen aiki. Gashi nan kamar jiya da nake gani a social media, wani yake cewa riyar zamani shine abubuwan nan da ake yi na harami ne, ko mutum ya wata ibada yana nuna hoto, sai ga mutum ya je harami yana nuna gashi. Wani har sallah har zai ce yana sallah a ɗauko shi, ko ɗan mutum zai yi kyauta ya nuna, ya je ya watsa. Wannan duk bai kamata ba, ɓata ladar ka kake alal aƙalla. Kamar da ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana agana shuraka an shirki, fa in amala amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirka. Annabi Allah ya ce wallahi na fi ƙarfin a haɗa ni da wani. In mutum yayi wani aiki na neman yadda Allah ya haɗa ni da wani, yana son ni in gode mashi sannan mutane su gode mashi, Allah ya ce sai in bar shi da waɗannan mutane ɗin su je su sakan kamun shi. Allah bai so. Don haka a riya shirkul asgar, riya shirka ce ƙarama, ba a son riya. Yura'una nasa, suna wa mutane riya, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambaton Allah sai kaɗan. Don haka jama'a ya kamata mu kiyaye da wannan, mu iyakacin ƙoƙarin mu, mu kauda idon mu da yabon mutane da jin mutane. In mutane sun ji kayi wani abu, wannan don riba kafa ce, sun yaba maka, kai dai baka yi don a yaba maka ba. In ma an yaba maka ɗin nan shikenan, walillahi alhamdu. Of course akwai kyauta da sadaka da ya kamata a yi domin ka zabarar da mutane, domin ka hita da zargi, irin zakka, ka ce wannan zakata ce, domin ka hita da zargi kai wani ce baka zakka, da sauran abubuwa. Amma kada ya zama aikinka ya taƙaita da wannan, ya taƙaita ko da yaushe kai kana son ka yi abu domin mutane su yaba maka, to bai kamata ba. Abdullahi Mas'ud ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sun ma'ais, bayan wannan wani zunubi yake bin shi? Yace an taqtula waladak, shine ka kashe ɗanka, khashyata an ya'kula ma'ak, dan tsoron kada ya ci abinci tare da kai, kada ya ci dukiyarka, kana jin tsoron talauci. Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khati'an kabira. Kada ku kashe 'ya'yanku don jin tsoron talauci, mu za mu azurta ku da su. Kashe su ba ƙaramin zunubi ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Don haka jama'a kula wannan, kun ga wannan magana ta sake dawa ta kashe 'ya'ya, na kashe 'ya'ya sawa'an suna cikin rai ko suna cikin ciki ko kuma sun zo, da duk wani abu da zai na halaka yara haramun ne, bal kabira ce. Na gaba, qultu, sai nace mai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun ai sai me kuma ya Rasulullah wanda ke bin wannan? Qala antu zaniya halila tijari, kai zina da matan makwabcinka. Kun san zunubi hawa hawa ne fa. Zina ɗin generally babban kabira ce, tana cikin manya-manyan mubiqatu masu halaka mutane. To amma ko ciki mutum ya zo ya yi zina da mata makwabcin shi, akwai yaudara, akwai cin amana. Kun ga wancan hakkin makwabta da muka faɗa ko? To gashi Ga hakkin makwabci, ka ci amanan makwabtaka, sannan kuma ga bala'i na zina, ga bala'i na me? Na zina. Don haka wa'annan abubuwa ne wa'anda suke faruwa, wa'anda shari'a ta yi hani a kansu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne. Wannan kenan. Wani Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: min al-kaba'iri shatmu ar-rajuli walidayhi. Qila: wa hal yasubbu ar-rajulu walidayhi? Qala: na'am, yasubbu aba ar-rajuli fayasubbu ar-rajulu abahu, wa yasubbu ummah fayasubbu ummah. Muttafaqun alaihi. Wannan Bukhari da Muslim ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce, lamba ta 5973 a Muslim, lamba ta 90. Abdullahi ibn Amr al-As, Allah ya kara mashi yarda da shi da mahaifin shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin manya-manyan zunubai, alkaba'ir, manya-manyan zunubai shine shatimur rajul walidayhi, mutum ya zagi iyayen shi. Sai sahabbai suka ce, suka yi mamaki, ya Rasulullah, mutum ko zai iya gwa da gwa ya zagi mahaifan shi? Ku duba abin da sahabbai suke abin nan. Kun ga ko a lokacin annabi bai babu shi, sai annabi ya ce musu abin da nake nufi mutum ya zagi iyayen shi yalle yana yiwa. Kala na annabi ya ce yana yiwa. Ya ce ya subbu abar rajuli, in a situation where ba mutum ya je ya zagi baban wani, shi kuma in ya tashi sai ya zagi uba ne, ya zagi uwa te. Dan mahi yawa, kamar da muka yi karatu jiya, mutum bai cika idan aka yi maka aka yi mashi ta'addanci bai tsaya nan, sai ya ƙara. Dan in bai ƙara bai gani ya huce hushin shi, ko ba haka ba? To in ya tashi, kaga waye ya ja musu zagi? Wannan ɗan suke cewa ko ɗan kuka ne suke cewa, ko ɗan mangwaro mai abin nan mai jama uwar shi jifa, ɗan kuka mai jama uwar shi jifa. Kai ne sanadin da kasa aka zage su. Na shi wasu iyaye masu hikima, idan aka zo ana zage sai ce aji ba wani ya zage ni, kai ka zage ni, nan kai ka je ka jawo an kai mata cin mutunci ko an kai mashi cin mutunci. Don haka yadda kai ma kake ganin darajar iyayenka, kada ka zage wani. In ma wani ya zage ka, ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Jiya mun karanta wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta zagin wani, wancan yana ta haƙuri, kai da abin ya kasa haƙuri sai ya rama, sai annabi ya tashi. Aka ce, ya Rasulullah, ka tashi? Ce na tashi ko saboda lokacin da yake zagin shi bai rama ba, mala'iku ne ke rama mashi, amma yana tashi sai mala'iku suka tashi, ni ma na tashi. Don haka iyakacin ka iyakacin ƙoƙari, lalle abu ne mai wahala. Wala yulqaha illa alladhina sabaru wala yulqaha illa dhu hazzin azim. To don haka iyaye kada mutum ya zage su ta wannan dalili. To yanzu kun ga wannan sahabbai suna ma mamaki. To yanzu ana samun wanda ma ba wai wannan ba, direct mubasharatan zai zage iyayen shi, wal iyazu billah, irin muggan ƴaƴa na zamani da ba su samu tarbiyya ta ƙwarai ba. Ba da daɗewa wani yaro wai ya zo, ba wai ma ya zagi uban ne yake son ya daka, uban yake son ya daka saboda ya daki uwar shi. Kun ga wannan bala'i ba ƙarami ba ne. Kun gane jama'a? To balle ma zagi, yayin da abin da Allah ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Iyaye ko da abin nan, ko da uff, wata magana ta nuna damuwa kada ka faɗa musu. To min babu aula kenan kada ka zage su, kada ka tsawace su. Abin da ake zamani kenan, illa ma rahima rabbuk, sai wanda Allah ya wa rahama. Wannan tarbiyya da muka ɗauka ta Turawa, ba a wa yaro magana da mi da sauransu, ba tarbiyya ce ta ƙwarai ba. Ba duk abin da muka gani a West ba shi za mu kwaso mu lodo mu kawo. Da yawa waɗanda suka daɗe suka abin nan, sai ka ga sun kwaso yaran sun ce kada ba su son yaran su tashi ta wannan. Jiya jiya barisa ba muna tare da wani tun 1980s yake America, amma a ƙarshe ya kwaso yaran shi ya dawo da su garin musulunci. Ya san yaran shi su tashi a cikin wannan Wannan environment ba riba ba ce. Za ka iya turanci da magana da hanci da komi za ka iya, amma a ƙarshe za ka haifi yara taɓalɓalu wanda babu ruwansu da kai. In ka tsufa, kowa abun da za su yi ma shine su kai ka gidan tsofaffi. In kan mutu ba su yi maka addu'a, ba su ma da tarbiyyar su yi maka addu'a. Sannan dukiyarsu ce, tasu ce, ba taka ba. Kana cikin garin nan sai su yi wata 6 ba su ma buga maka waya ba. Wannan duk mai bin waɗanda suka yi ƙaura suka koma abin nan zai gaya maka halin da suke ciki tsakanin su ma da matarsu. Matar ma in ta ga kana da wani abin hannu kawai za ta tada maka hitina ka sake ta. Kila ma kun samu takarda kai ka kai ta kan wayar da ita, sai ta ce a sake ta domin ka riƙa bata 40% ko 60% na salarinka. Sai ya zama abin nan kura da shan bugu, gardi da ansa kuɗi. Duk rayuwar da suke fama da ita can ba rayuwa ce ta tausayi ba, ba rayuwa ce ta rahama ba, babu. Wallahi in kuna karanta, akwai wani da ke bi wanda irin nasihohi, yana zaune a Canada, irin nasihohin da yake ba wanda suke zaune ƙasashen Turai. To a wannan irin wannan tarbiyya da su ma suna kuka da ita, ita zaka ɗauko ka yadda gidanka ta faru? Bai kamata ba. Tarbiyyar da aka yi maka kai haka taso haka iya zama mutumin kirki, in baka wa 'ya'yanka ita, wallahi ka cuce su kuma ka cuci kanka. Dole yaranka ka sa su gaba su zama abokaninka. In so ka yi ka ladabtar da su, ita ma iya uwat in abin da bai kamata na tarbiyyar ka nuna mata, ba sauƙi gare shi ba, ba sauƙi tarbiyya ba sauƙi gare ta ba. Amma in ka tashi sai Allah taimake ka, kuma da Hausa ake cewa haka. Lalle lalle wajibi ne jama'a mu tashi tsaye ga tarbiyyar yaran mu, kada mu bari wannan duniya ta yi musu tarbiyya. Irin kamar da muka ganin 'ya'yan makwabtanmu waɗanda muke zaune da su ba su tarbiyya. Duk wani tarbiyya ka gani na cewa na good morning da mi iyaka bayan good morning ɗin nan ko good afternoon ɗin nan sai maka tarbiyya ta ƙare nan. Amma inda kake gane babu sauran tarbiyya, bari mu'amala ta haɗa ka da su, zaka gane babu tarbiyya. Wallahi iyaka good morning ɗin nan ne kawai. Don haka dole lalle mu tashi tarbiyyan nan, mu kula 'ya'yanmu wanda in baka duniya ko girma ya kama ka, ya zama kai kan ka san ka je ka kwanta. Hassanul Banna, wanda daga cikin masu da'awa na duniya, wanda shine ainihin wanda ya assasa Muslim Brotherhood, Ikhwanul Muslimin, mahaifin shi ya yi aiki ƙwarai ga littafan sunna, ya yi compiling ɗin wannan littafan sunna guda 9. Wata rana aka zo ana gode mashi, ana hailing ɗin shi cewa ya gabatar ma musulunci wani abu. Ya ce ina shi in akwai wani abu da ya yi, wallahi jama'a, shine yana ganin gaira anni an jabtu Hasanul Banna. Shi in dai akwai wani abu da yake gani ya kawo, shine wannan yaron da yawa tarbiyya mai kyau. Yanzu duk cikin muwazi alfahari na cewa yaron shi ya kawo ci gaba ga al'umma, wanda ko ya mutu ya bar baya, ya bar baya. Yanzu duk waɗannan manyan da muke magana namu da sauransu, mutum shi ya yi training ɗin yaron shi na wanda zai zama wani abu, zama wani abu ba ana nufin famous ba wanda ya zama popular, a'a, wanda zai taimaki kan shi, su taimaki al'umma. Kai ko kanka ka taimaka, baka zama liability a al'umma ba, ka taimaki al'umma, baka ƙara musu nauyi ba. Ba kai mun ce wani abu mutum ya zama wani abu, ba muna nufin wai sai mutum ya zama wani minista ko ya zama, a'a, mutum nawa ya zama minista ba kowa ba ne. A'a, ka zama mutumin kirki, kana da gudunmuwar da kake bayarwa da al'umma. Yaronka is ready na ya yi sacrifice, ya yi dedication, ya duk inda an ga wani aiki na alkhairi yana ciki. Kun gani, shi ake nufi. To don haka mu yi tunani lallai abubuwan da za mu kawo, kamar da muka karanta hadisi a jiya ne ko annur ne, na cewa duka yaranka ka rarraba su, kowa ya zama yana da abin nan.
Wannan injiniya, wannan manomi, wannan yanzu a ce yana ce yana bacci saboda ya kashe dare yana abin nan, yana internet. To kaga wannan wacce tarbiyya ce? A ƙarshe sai su dawo. Yanzu ba sai abin nan ba. Wallahi just last week muke magana wani yaro, ni na raba gadon gidansu, kuɗin da yaron yake da su, amma yanzu duka sun taɓalɓale, wallahi babu komi. Aikin da uban ya samo mashi yana da rai ya bari. Aiki ne cikin manya-manyan first AI, abin da ake cewa first class ko wani iri ko abin da parastatal, ya bari. Idan muka duba, lalle Allah na jarabtar mutum, kamar da Allah ya jarabci Annabi Lutu, ya jarabci Annabi Nuhu. Amma kai ma kana da contribution. Akwai abin da lalle jaraba ce. Ka ja yaronka. Ya kake cewa yaronka har ya kai ya yi aure baka san yana shaye-shaye ba? Shi wani abin da ya faru ba, har ya kai abin nan, an ta an ɗaya gidan manya, an ta an auro mashi, ya tiƙa mata kashi. Kaga kai abokinka da kunka tashi kun kai firamare, ka ɗauko ƴar shi ka abin nan, yanzu ya tiƙa mata abokinka kashi. Ya don haka yanzu abuta ta shekara 50 ta lalace. Wannan 'ya'yan zamani sun abin nan, sun lalata ta. Waye ja? Kai ka ja. Yaron ka ya kai har shekara 30 baka sai na shaye-shaye ba. Aikin da ka samu mai parastatal mai kyau ya bari. Tun ana haƙuri kana abin nan, an gaji, an kore shi, kuma ya kori kanshi. Haka jama'a, wallahi kuma wallahi wannan abubuwa duk mu ne ake tawa hasara. Yanzu wannan yaron da aka kai CBN, aka kai NNPC, aka kai mai sunan wannan ta communication, duk sun bari, duk sun bari, suna nan gida, duk sun abin wasu shaye-shaye, wasu ga sunan. Su aka wa hasara. Nan da shekara 30 su ne muke zaton su zama su ne manyan gobe. To ba mu da su, duk an lalata. Yayin da su wa'yancan suna nan su ririta, wani baban shi multibillionaire ne, amma yana nan ɗan albashin da ake bashi, duk da yana ganin ba komi ba ne, na 500,000, shi ba komi ba ne gare shi. Mu da muka yi shekara 20 ko kusan 20 muna aiki, ba mu kai wannan ba, muna ganin wani abu ne. To shi ba komi ba ne, amma su wa'yancan iyayensu multibillionaire ne, amma dai duk da haka suna ganin su suna da ambition, suna future focus da abin da suke gani. Haka ya kamata duka wannan tarbiyya gyara ta. Haka jama'a, mu abin da muke buƙata gare shi, orientation namu gaba ɗai. Wallahi jama'a, ke muke magana sarkin yaƙi, abubuwan muna ta zargin wani lokaci manyan dami da sauransu, mu ne ɗin. Ko mu an ka kai abin da za mu yi, abin da za mu yi kenan, saboda gaba ɗaya komi ya lalace. Illa man rahima rabbuk. Rayuwa kowa ƙoƙarin ake, wane ya tara kuɗi ya abin nan, saboda ana ganin wanan nan da ya yi ritaya bai jidi kayan kowa ba. Jama'a, kun san wannan kalmar jida? Bai kwashi kayan kowa ba. Yanzu ya zamo al'umma ba ta darajanta shi. Abokanin shi ma da suka taso, waɗanda suka ɗauki kayan gwamnati, yanzu su ake darajanta, su aka ba sarauta, in sun zo su za a tashi a ba su wuri, amma shi babu abokan ma yanzu ko buga masa ya ba su ɗaukar waya. To kai irin wannan in ba tsoron Allah ba, ya koma samun wata dama, kai kana ganin zai yi tsakanin da Allah? To wa'annan abubuwa shine duka orientation ɗinmu, irin wa'annan abubuwa. To dole haka jama'a, gaskiya muna da aiki ja a gabanmu, tun daga gida, tun daga gidajenmu, tun daga harka abin da shafi 'ya'yanmu, abin da shafi matanmu, abin da shafi mu'amalanmu da juna. Dole sai mun gyara, dole sai mun gyara yadda muka samu iyayenmu. Gaskiya in ba mu lallai wannan environment bai bari a yi wannan rayuwa irin ta da, amma Allah ƙalla ana kwatantawa, ana saisaitawa. 'Yan uwanmu da suke cikin gari, mu sawo su a jiki, mu nuna ma wa'annan 'yan uwanmu ne, ba kowa wa iya ka iya da kanka ba, hadisin Bahaushe. Dole kowa. To ta haka za a yi, saboda duka yau kwana nawa ne, kwana nawa ne ka wuce, shikenan kuma an gama maganar ka, ana kai ka an ka gama, shikenan, salamu alaikum, shikenan. Allah ya ba mu ikon gyara. Amfanin ilimi aiki da shi. Allah ya sa wannan ilimi ya zama hujja gare mu, kada ya zama mu zama a ci balbal, kamar da marigayi Sheikh Abubakar Gumi ke cewa Ta ƙona kanta, ta haska ma mutane. Allah ya sa wannan abin da muke faɗa mu ma mu yi aiki da shi, ya ba mu ikon aiki da shi, kada ya zama hujja akan mu ya Ubangiji. Abubuwan duk da muka ji, Allah ka ba mu ikon yin aiki da su. Kusakuran da suka auku, ya Allah ka gafarta mana. Wannan ƙasa, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu. Talauci da yadda baibaye jama'a, yadda baibaye al'umma, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, duk mai niyyar alkhairi ga wannan ƙasa, Allah ƙara ɗaukaka shi, kai mai jagora. Mai baƙan nuhi da baƙan manuha, ya Allah ka mai da wannan abin akan shi. Ya Allah ka mai da wannan al'amarin ga kan shi, ya rabbul alamina. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.